Wanda ya sake ƙara ɗauko mana ko a ƙauye, ko wani ƙauye muka samu labari wani shegi ya ɗauko ɗan Najeriya, mawaƙin Najeriya, ya kawo Nijar da suna ya zo yi wasa, na rantsi da Allah sai ya ci buro ba shi. Ta haka nake kira gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki matakin gaggawa a bisa kan wannan abin. A ɗauki matakin gaggawa bisa kan mawaƙan Najeriya. Sun ishe mu, ba ma so, ba ma so, ba ma so, ba ma so. Ba him iya waƙa kuka yi ba. Na ɗaya, ba him iya fim kuka yi ba. Kawai 'yan ƙasanmu ne maƙetata. Maƙetata, maƙetata da ba ta son ci gaban 'yan uwansu. Shi yasa ko gani kun yi tasiri, ku zo ku ɗauki miliyoyi ku kai Najeriya, amma a haka kuma ku rasa uban da za ku zaga hemu. Mu in ba ku kare mu ba, SK za ku zage mu ko za ku ci mutuncin mu, kuma cin mutuncin da kuke wa ƙasar mu ma ya ƙare yau ƙarshe har an koma bisa kan shugaban ƙasa. So Rara, in kana so ka gane cewa Baba Tchiani a Nijar ana son shi, dan Allah dan Annabi, in uwarka ta aike ka da jini, Rara, ka bar Najeriya ka shigo ko da na bakin iyaka ne, ka shiga gidan wani radio ka yi program ka ce ka bata Tchiani. Kar ka shigo cikin babban gari, ka shiga cikin wani ƙauye ka ce ka zo za ka yi muhawara a bisa kan mulkin da Baba Tchiani yake. So na rantse da Allah, Rara, zan gaya maka, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san zai iya aika ma Rara wannan saƙon, dan Allah dan Annabi, ko a cire shi ko a yi dutin din shi ko a yi partagen shi zuwa ga shafin Rara. In dai uwar shi ta aihu, dan Allah dan Annabi, wannan waƙoƙi guda tara da kace in baka yi su ba, Rara, ubanka ya rara ka uwa shi, Allah tsine maka albarka Rara. Uban wa ya gaya maka kowa ne zaka tsoratar da waƙa ya tsorata? Horon shi ta yi ƙoƙari, ta yi yunkuri da bindiga ta kasa. Amurka ta yi yunkuri da bindiga ta kasa. Sai kai mai bakin kare zaka zo ka ce wai zaka saka mishi waƙa tara, ba waƙa tara ba. In kana so ka sabke loading trailer na so ka uwa karara. Kai, wallahi Niger ba wasa bace ba. Kuma ina kira ga dukkanin wani ɗan Niger, wannan saƙon dan Allah dan Annabi kai aiki da shi. A garin ku duk uban da ya ɗauko ɗan Najeriya ya ka ku ci uwa shi. Duk uban da ya ɗauko ɗan Najeriya daga garin su ya kawo, ku ci uwa shi. Ba ka ku je kallo ba, ku ci uwa uban da ya kawo shi zuwa 'yan wasa.
Allah ya kara ma Tchiani lafiya da nisan kwana. Sa'annan kuma ina jinjina ma 'yan Nijar duba da roƙon Allah da ake yi. Kamar yadda kuke gani dai, ga jirgin nan ta faɗi a Benin. Kuma jirgin nan na 'yan Faransa ne, kowa ya sani. Haka zalika kasan Amurka, wato California, ta kama da wuta balbal. Kwana 3 tana cin wuta, wutan nan ya ci ya ki cinyewa. Jinjina ga shugaban ƙasar Nijar. Allah ya ja zamanin ka, shugaban kasa Brigadier General Abdurrahman Baba Tchiani. Da zuwan ka ne wa'annan abubuwan Allah yake nuna musu domin su tabbatar da cewa wannan aikin da ake yi aiki ne na Allah ake yi. Allah ya kawo mana mu ma a Najeriya, Allah ya kawo mana shugabanni na gari irin su shugaban kasa Brigadier General Abdurrahman Baba Tchiani. A matsayin na ba mai kashe da kunnawa, ina kishin 'yan Nijar, ina son 'yan Nijar, ni dan Najeriya ne kuma ina kishin ƙasata Najeriya.
Kana mayarwa da abokina Alliya Abba Gida Gida martani akan Dauda Kahutu Rarara. To wannan koɗaɗɗen ɗan daudin, wato soya doya da kwai ta ƙare ma, man bulitin ya ƙare ma, fuskar ka duk ka firgice, wai ka zo kana kare Dauda Kahutu Rarara. To muna son mu gaya ma da kai da Dauda Kahutu Rarara, mu ba za mu yadda da irin abun da ake wa Dauda da Dauda yake sa ake zagin mahaifiyarsa, ya mai da uwarsa tamkakkanti, kowa ya zo ya aibanta ta. Wannan yaron Alliya Abba Gida Gida, saboda sanin kima da daraja ta iyaye yasa ya zo yana wa'azantar da Dauda Kahutu Rarara. Amma da yake kai koɗaɗɗe ne, ta kare ma, sanyi ya zo duk ka firgice, yau ka zagi Nijar ko gobe kai menene. Muna son mu gaya ma wannan ɗan daudin na Kaduna, billahi kudrati, duk ran da muka kara jin muryarka wai ka fito zaka kare wai Dauda Kahutu Rarara, sai mun sauke ma irin abubuwan da kake yi. An gaya ma harkar media harkar daudu ce, duk ka je ka koɗe, ka daina soya doya da kwan, ka daina menene. To muna kira ga abokananmu na Kaduna, lalle ko a bakin tasha ne wannan yaron ku samun mai makoma ya ci gaba da soye-soyensa, dan da dukkan alamu ya ce sanyin ne ya kawo kai daga gadan-gadan, billahi lazi zai fara doke-doke. In ka duba duk inda ya zauna karni yake, man bulitin ya kare. To ka zo mu baka jarin soya doya da kwai. Alliya Abba Gida Gida, muna kira wannan yaron ka zo ka ɗau jari ko da na 50,000 ne ko 100 ka bashi ya ci gaba da soye-soyen nan, don wannan gafalallen ba zai iya kare kima da darajarsa ba.